Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Doctor cike da ƙauna yake duban Saif, ko kaɗan bai san wannan alfarmar zai zo nema masa ba. Tabbas Saif aboki ne na gaskiya mai zuciya ɗaya. Hajja kuwa tun da Saif ya fara magana ta yi shiru cikin nutsuwa tana sauraron sa har sai da ya dasa aya, sannan cikin dariya Hajja ta ce, "Alhamdulillah, Allah abin godiya. Daɗina da gobe saurin zuwa. Dama shi ai Allah ba azzalumin bawa ba ne, sai dai bawa ya zalunci kanshi. Ai ni Hassan ido na saka masa, na kuma bar shi da Allah, nake roƙa wa Falmata Allah ya saka mata zaluncin da ka mata. Kuma alhamdulillah gashi Allah ya bayyana gaskiya. Dan Saifu, babu ruwanka cikin wannan zance, har abada babu wata alfarma tsakanina da Hassan. Kuma muddin ni ce mai faɗa a ji a gidan nan, Falmata ba za ta koma gidan Hassan ba har abada, ta bar aurensa. Kowa Allah ya haɗa shi da rabansa, ya je ya nemo wata matar can banda Falmata kam, Allah ya mata tsari da kai." Tun da Hajja ta fara maganar, doctor yake binta da kallo cike da tashin hankali, bakinsa ya yi nauyi, ya kasa furta komai sau nauyi kawai da zuciyarsa take mashi, tare da ƙuna. Saif numfashi ya sauke zai yi magana, Hajja ta ɗaga masa hannu ta ce, "Kar ka kuma cewa komai Saifu. Ku tashi ku tafi, Allah ya ƙara wa Yamuram lafiya." Da amin Saif ya amsa yana tashi, shi ma doctor tashi ya cikin mugun mutuwar jiki suka tafi. Hajja numfashi ta sauke tana hamdala cikin zuciyarta da kuma godewa Allah da ya bawa Yamuram kuma ya bayyana gaskiya. Falmata ta yi kira tare da Antiya na da Babu Bukar ta musu bayanin abin da ke faruwa. Sai dai bata sanar da su doctor na neman mai da matarsa ba. Falmata goshin da ta saka a ƙasa tana yi wa Allah da ya wanke iyayenta daga zargin da ake mata. Antiya na numfashi ta sauke tana cewa, "Alhamdulillah. Falmata, kin ji zargin da ke ma kike mana, kin ga gaskiya ta bayyana, amma ni na bar Hassan da Allah kuma na tabbata zai mana sakayya, domin kuwa ya zalunce mu, ya mayar mana da yarinya bazawara, mu kuma ya ci mutuncinmu, shi da Allah." Jinjina kansa Baba Bukar ya yi ba tare da ya ce komai ba, sai dai har cikin ransa ya gode wa Ubangiji da ya wanke shi daga mugun zargin da ake musu. Wannan ranar sun yi shi ne cikin farin ciki da kuma gode wa Ubangijinsu, yayin da shi kuwa Hassan ya kwana cikin damuwa da fargaba. Washe gari kuwa da sassafe suka tafi Binishi ɗauko Umma shi da Saif sun isa da wuri, yayin da suka samu Umma da Aisa sai zance suke suna dariya. Gefen Umma doctor ya zauna kansa a ƙasa, Saif ma zama ya ce, "Umma, sannu da hutawa." Cikin murmushi ta ce, "Yauwa, sannu Saifuddin, ya hanya?" "Hanya alhamdulillah Umma." Aisha ta ce ta gaishe da Saif ya amsa. Doctor duban Umma yayi ya ce, "Barka da rana Umma." Shiru Umma ta ba tare da ta ko kalle shi ba. Cikin damuwa da tsinkewar zuciya ya kuma cewa, "Umma, ki yi kul, kar ka kuma ce min komai. Na ce ka fita a harkata, ka daina kirana da Umma, ni ba uwarka ba ce, ka je ka nemi wata uwar." Aisha bakin da ta taɓe tana dakawa doctor a rara ta tashi ta basu waje. Numfashi sai bai sauke tare da cewa, "Umma, an kama kawu Dauda, yana hannun hukuma yanzu haka, amma sun ce suna buƙatar ganin ki yau ɗin nan." Jinjina kanta Umma ta yi tare da cewa, "Shikenan, ka je ka yi kiran malam sai mu musu bayani kafin mu wuce." Haka kuwa aka yi. Saif da kansa ya samu Malam Gana suka shigo tare, duk abin da ke faruwa Saif ya masa bayani. Sosai Malam Gana ya gamsu da maganar Saif, sannan ya goyi bayan su tafi, sai dai ya umarci Umma da ta dage da azkar, kar ta yi wasa da su. Doctor duban Malam Gana ya ce, "Mun gode Malam, Allah ya saka da alkhairi, sai dai baka faɗa mana abin da za mu bayar ba kuɗin aikin." Murmushi Malam Gana ya saki yana kwalawa Aisa kira, ta amsa tare da zuwa ta zauna, duban ta ya ce, "Suna maganar abin da za a bayar na sadaka, za su tafi yanzu, shine na ce bara na kira ki tunda ke ce kika mata magani, ke kike da haƙƙi." Da sauri doctor ya ɗago yana duban Malam Gana. "Wannan abar ce ta yi wa Umma magani, ta yaya kenan?" Aisa numfashi ta sauke ta ce, "Babu wani abun da nake buƙata Malam daga gare su. Allah ya tsare hanya ya kuma ƙara wa Umma lafiya." Murmushi Umma ta yi cike da ƙaunar Aisha ta ce, "Na gode sosai Aisha, tabbas ke ‘ya ce ta gari, wanda kowanne iyaye za su yi farin ciki da ke a matsayin ‘yarsu. Na gode Allah, na gode, Allah ya yi wa rayuwarki albarka." Duban Malam Umma ta yi tare da cewa, "Idan babu damuwa Malam, ina son na yi magana da kai." Murmushi Malam ya yi tare da cewa, "Ba damuwa, muna iya shiga ciki." Tashi suka yi suka shiga bukkar Malam Gana. Su kuma su doctor suna zaune inda suka bar su.
Aisa duban doctor ta yi tare da taɓe bakinta cike da gatsali ta ce, Allah ka raba mu da mugun hali da har iyayenmu za su guje mu. Alhamdulillah, ni dai tunda na zo duniya iyayena ba su taɓa fushi da ni ba, bare kuma su guje ni. Allah ka bar mu da kyakkyawan halinmu, mu ci gaba da faranta wa iyayenmu. Masu baƙanta wa iyayensu kuma ba za mu ce Allah ya shirye su ba, idan sun ga dama su ci gaba da lalacewa tunda ba su san darajar iyayensu ba. Ta ƙarasa magana tana miƙewa tsaye za ta bar wajen. Saif cike da mamaki yake kallon ta yadda take magana babu tsoro ko kaɗan a cikin ranta. Doctor, sanin da shi take sa shi ɗibar ƙafarta cike da mugunta kafin ta ƙarasa tashi. Wani irin wawan faɗuwa ta yi, ji kake tim ta sha ƙasa. Ƙarar azaba Aisa ta yi tana riƙe ƙunƙuminta da ya bugu. Kau da kansa doctor ya tamkar ba shi ya jide ta ba tare da haɗe ransa tamau. Saif da ya ga komai ne ya bi doctor da kallo. Ganin ya make tamkar ba shi ba ne ya jide ta. Cike da tsananin mamakin me ke tsakaninsu yake kallon su. Ita kuwa Aisa sai faman cije baki take cikin azaba, idanunta sun yi jajir na baƙar azaba domin kuwa sosai ƙugunta ya bugu. Gagara miƙewa tsaye tai tana kallon doctor cike da haushi tare da muguwar tsanarsa. Kuma wallahi sai na rama, ta furta cikin zuciyarta. Saif dariya ce ta so ƙwace mishi ganin yadda take riƙe ƙugunta tana ƙoƙarin tashi amma ta kasa. Danne dariyar yayi yana kallon ikon Allah, ya ga ta ya za ta tashi tsaye. Cikin sa'a kuwa ta hango Fanta tana iza wuta, da ƙarfi ta ƙwala mata kira. Ɗago kanta Fanta ta yi tare da nufo ta zo har inda suke cike da girmamawa ta gaishe su. Cikin fara'a kuwa doctor ya amsa. Aisa ce ta ce, "Kama ni na tashi tsaye." Cike da mamaki Fanta ta ce, "Na kama ki kuma? Ba za ki iya tashi ba ne? Me ya same ki haka?" Cikin tsawa tare da rashin kunya ta ce wa Fanta, "Ban sani ba da Allah malama, tunda na ce miki ki kama ni ai sai ki kama ni, ba sai kin tsaya tambaya ta ba kamar wata uwata." Zaro ido Saif yana al'ajabin tsantsan rashin kunya irin na Aisa. Muryar doctor ya ji yana cewa, "Ayya, ki yi haƙuri Fanta, kin san duk abin da aka ce da mahaukaci ciki dole sai ka yi haƙuri domin kuwa za ka ga aikin hauka. Har ma da jakanci iya ganin idonka, bare kuma wannan da take da ciwon hauka." Rintse idanunta ta yi tana jin maganar tasa tamkar ruwan zafi, ita ce mahaukaciyar kenan. Lallai kuwa wannan ya cika ɗan iska. Fanta bata ce komai ba, ta kama hannunta ta miƙe. A hankali Aisa ke takawa tana aikawa doctor mugun kallo wanda shi ko a jikinsa bai ma kalle ta ba bare ya san tana yi. Saif ya buɗe bakinsa kenan da niyyar magana yana dariya ya ji muryar Umma da Malam Gani tana cewa, "Ba komai Malam, na gode sosai, insha Allah ba za a jima ba za ka ji ni. Da kaina zan dawo, bari na shiga na yi sallama da matar gidan." Ta ƙarasa magana tana shigewa bukkar Feri Buwaye. Yayin da Malam Gani ya dawo cikinsu ya zauna dalilin da ya hana Saif maganar da ya niyya. Ba su wani jima ba suka bar ƙauyen cike da farin ciki Umma take yanzu burinta ɗaya Allah ya bayyana mata mijinta da ‘yarta. Ba su wuce gida ba station suka shige yayin da suka samu an canza wa su kawu Dauda kamanni sosai, jikinsa ya faɗa musu. Ko da Umma suka ƙaraso DPO da kansa ya sa aka fito da su. Umma a gefe ta zauna tana kallon Jummai da kawu Dauda cike da tsana. DPO duban Dauda ya ce, "Kun ga wannan matar? Kun san ta?" Daga kan suka yi cikin haɗa baki duka suka ce, "I, mun san ta." Suka faɗi magana cike da tashin hankali. Murmushi DPO ya yi ya kuma jefa musu tambaya, "Me tsakaninku da ita?" Baki na rawa suka ce, "Ƙanwata ce." Jummai ko ta ce, "Ƙanwar mijina ce." Dariya DPO ya ce, "That is good, mun ji cewa kun mata asiri, kun sa mata ciwo, sannan mijinta da ‘yarta suna wajen ku, shin gaskiya ne wannan maganar?" Shiru dukkanin suka yi suka kasa magana, Jummai fitsari ne kawai bata yi ba a jikinta tsabar tsoro. Cikin tsawa DPO ya ce, "Tambayar ku nake kun min shiru, ba za ku amsa min ba ne sai na sa an muku shegen duka? Wallahi ba ni da imani, zan iya sawa a muku shocking ɗin wuta. Wataƙila shi ya sa ku faɗi gaskiya, kuma wallahi kuka kuskura kuka min ƙarya sunan ku sorry." Cike da tsoro Jummai ta ce, "I, i, wallahi officer mu ne muka musu, don Allah ku yi haƙuri, wallahi sharrin zuciya ne da kuma son duniya." Wani irin rintse idanunsa doctor yayi yana jin wani irin mugun tashin hankali domin kuwa sai yanzu ya fuskanci cewa yana cikin matsala. Yana cikin matsala babba. Dan cewa su Antiyana ba ne da ya ji cewa ba su Antiyana ba ne suka aikata wannan mugun aikin. Hannunsa ya ɗaura a kai cikin zuciyarsa ya ce, "Na shiga uku, sun cuce ni, sun raba ni da matata. Wallahi ba zan yadda ba, dole sai an dawo min da matata gidana." Muryar Umma ya ji tana cewa, "Officer, Ni yanzu damuwa ta ɗaya na san halin da mijina da ‘'yata suke ciki. Sannan duk abin da suka min wallahi na bar su da Allah. Na tabbata zai saka min, amma abin da ba zan yafe ba shine abu ya samu ahalina ko da ƙwarzane ne, wallahi sai sun fuskanci hukunci. Jinjina kansa DPO ya yi tare da cewa, "Ok, kun ji abin da ta ce, ina mijinta da ‘'yarta kuka kai su?" Jummai ce ta fara magana tiryan-tiryan, "Officer, wallahi babu abin da muka musu, sai dai kullum muna ba su maganin bacci. Su kwana su wuni suna bacci, suna farkawa za mu sake ba su wani. Sai in sun kwana 2 suna bacci ba su san inda kansu yake ba. Suna cikin Monguno dajin Saiba, a nan gidan da suke yake." Hawaye ne na takaici ya zubo daga idanun doctor, shi kenan ta haukatar da su, ta illata musu ƙwaƙwalwa. Cike da baƙin ciki ya dumfari Jummai da niyyar hallaka ta. Sai dai ina, kafin ya ƙarasa wani ɗan sanda ya sha gabansa yana cewa, Kar ka kuskura ka bar hukuma ta yi aikinta. Ka koma inda kake." Cike da huci doctor ya bige ɗan sandan gefe yana cewa, "Ba zan bar hukuma ta yi aikinta ba. Kana jin abin da take cewa, maganin bacci? Haukata su fa suka yi. Ko ba ku san maganin bacci yana saka maye ba ne? Sannan idan ya yi wa mutum yawa yana maida su mahaukaci. Sannan ku ce na kalle ta na ƙyale ta." Ya yi maganar yana kai wa Jummai naushi sai da ta faɗi ƙasa. Umma, ganin ɗan nata ya haukace ya sa ta tashi ta sha gabansa tana ta ɗauke shi da mari cike da fushi ta ce, "Sai ka buge ni nima ka shige don ubanka tunda baka da mutunci. Kana biye wannan shegiyar zuciyar taka wacce koyaushe cikin da na sani take saka ka. Fice ka bar ofis ɗin nan, ka jira mu a waje. Ka fice na ce."
Cike da huci doctor ya juya ya bar wajen. Saif kansa ya kaɗa cike da tausayin abokin nasa, domin kuwa yau ya tabbatar zafin zuciyar Hassan halittarsa ne hakan, haka Allah ya halicci tasa zuciyar.
Daina shi kuma abu ne mai matuƙar wahala. Da shi ne Umma zai yi wa doctor uzuri ya ci gaba da masa addu'a har Ubangiji ya dube shi ya rage masa zafin rai, domin ba zai daina duka ba sai dai ya rage. Sai dai kowa da tashi fahimtar, ba lallai Umma ta fahimci abin da shi ya fahimta ba. DPO umarni ya ba wa 'yan sandan da ke kusa da shi cewa su kawo mota su tafi Munguni yanzu har shi kansa, amma ya ce ba za su je da Umma da Doctor ba, sai dai su je da Saif, saboda ya fi Doctor kwantaccen hankali, sannan a tsare Kawu Dauda da Jummai. Za su. Haka kuwa aka yi, Umma ta sa Doctor a gaba suka shiga mota suka nufi gida, yayin da shi kuwa Saif ya tsaya za su tafi tare da 'yan sanda. Ko a mota Umma bata kalli Doctor ba, domin kuwa tana jin zafinsa cikin ranta sosai, haushinsa take ji tamkar ta kama shi da duka, shi kuwa babu abin da yake sai huci sosai yake cikin tashin hankali, domin kuwa yana tsoron a ce ƙwaƙwalwar Baba da Anti Jalila ta haukace. Da wannan tunanin suka ƙaraso ƙofar gidan, hankalin Doctor bai ƙara tashi ba sai da ya hango Falmata tsaye da Habib suna zance. Sai faman dariya suke cike da nishaɗi. Wani irin tsinkewa zuciyarsa ta yana jin kishi na hauro masa, tabbas sai ya wulaƙanta Habib kafin ya fita daga gonarsa. A fusace ya buɗe motar ya fito yana jin ya illata Habib a cikin ransa. Umma ko kaɗan bata lura da Falmata da Habib ba, kuma bata kula da halin da Doctor ya shiga ba. Ita dai kawai ta ga ya fita cikin fusata, tana tunanin kan maganar su Jummai ne. A fusace ya isa wajen nasu tare da tsayawa gaban Habib yana wuci. Habib cike da mamaki yake bin Doctor da kallo. Ya sa Doctor ya nuna masa ya ce, "Me ya kawo ka ƙofar gidanmu? Ko ƙofar gidan ubanka ne? To kai gaggawar barin ƙofar gidan nan kafin na sa a wulaƙanta ka, sannan this is the last time da zan sake ganin ka tsaye da matata. Bar ƙofar gidan nan." Ya ƙarasa magana yana huci. Falmata zaro ido ta tana kallon doctor cike da mamaki, wai matarsa. Anya ko yau hankalin shi ɗaya? Shi ba Habib cike da mamaki yake dubarsa cikin tunanin anya ko yana da hankali. Habib Falmata ya kalla tare da cewa, "My dear, dama akwai wani aure ne a kanki da wannan shashashan ban sani ba." Ta bai bakin ta Falmata ta cike da ko in kula ta ce, "Kai ma dai ka tambaya. Maybe baya cikin hankalinsa ne, ka san abinka da mutumin da bai da lissafi. Maybe rashin lissafin nasa ne yasa yake tunanin ni matarsa ce. Kaga, rabu da shi my only one, mu ɗan bashi waje. Wataƙila wajen tsayuwa yake nema." Ta ƙarasa magana tana kashewa Habib murya don kawai ta bawa doctor haushi. Ai kuwa ya ja haushin sosai. Murmushi Habib ya suna kaucewa gefe suka bar shi tsaye wajen. Habib cewa yayi, "Na ga alamar rashin lissafi." Doctor wajen nasu ya ƙara matsowa yana wuce tare da nuna kanshi da yatsa yana cewa, "Falmata, ni kike kira mara lissafi? Ko baki gane da wa kike magana ba ne, doktan ki ne fa, farin cikin ki." Ɗago idanunta Falmata tai tana kallonsa cikin ƙunar rai tare da jin haushinsa, duk da tana jin wani abu na tasowa cikin zuciyarta. Hakan bai hana ta jin haushinsa ba, cike da masifa wanda ita ma bata san tana da shi ba. Nuna shi da hannu ta ce, "Kar ka ƙara kira na taka, ni ba taka ba ce. Makahuwa ce ni da zaka ce ban gane ka ba? Hassan ne.
Ka tabbatar da ina cikin hankalina. Kai ba farin ciki na ba ne yanzu, baƙin ciki na ne kai. Ga nan wanda zai kasance farin ciki na ba irin ka mugu azzalumi ba. Ka matsa a gabana, bana son ganin ka, na tsane ka. Ta yi magana da ƙarfi daidai lokacin da Umma ke ƙarasowa wajen da sauri. Doctor cike da nauyin baki yake kallon Falmata, matar da take furta masa kalmar soyayya koyaushe take roƙonsa ya so ta, yau ita ce take furta masa kalmar tsana. Rintsa idanunsa yana jin wani irin baƙin ciki a zuciyarsa. Habib cike da farin ciki yana sakin murmushi yake duban Falmata. Tabbas yau ta burge shi da ta fara nuna wannan ɗan iskan iyakarsa. Doctor cike da wani irin mugun baƙin ciki ya ce, Falmata, wuce ka bar nan don ubanka, wuce na ce, shashasha mara mutunci. Wani shegen ya ce ka sake ta, ɓace a wajen. Umma ta katse sa cikin masifa domin kuwa ita ma dama haushinsa take ji. Falmata da gudu ta zo ta faɗa jikin Umma, sai kuma ta saki kuka mai cin rai tana jikin Umma. Umma cike da tausayinta ta bubbuga bayanta alamun rarrashi, da ƙyar Umma ta samu Falmata ta shiru. Habib duban Umma ya cike da girmamawa ya gaishe ta yana mata ya jiki tare da cewa, Umma, na so zuwa na duba ki, Allah bai nufa ba. Murmushi Umma ta saki tare da cewa, ba komai ai Habib, komai sai Allah ya nufa. Ya Hajiya Balaraba? Tana can tana fama da jiniyo sarkin rikici ko? Murmushi Habib ya saki tare da cewa, Umma, babu wani rikici da yake da shi Umma, insha Allah ma gobe zan kawo miki shi ku. Kun kwana biyu sai ki tabbatar da baya rikici. Momin ma ta so zuwa ta duba ki sai aka ce ai kun tafi finish, amma insha Allah zan sanar da ita cewa kun dawo. Murmushi ita ma Umman ta yi ta ce, okay, ba damuwa. Allah na ba damuwa, na gode. Umma ta karasa magana tana cire Falmata daga jikinta ta shige cikin gida. Habib da kallo ya bi Falmata. Idan ba idanunsa ne suka masa ƙarya ba sai yake ganin kamar soyayya Hassan yake hangowa cikin idanun Falmata. Sai dai yana ƙaryata ganinsa domin kuwa baya tunanin Falmata za ta saurari Hassan saboda irin wulaƙanta tan da ya yi. A jiya zuciya ya sauke ganin kamar yanzu Falmata ta shiga cikin yanayin damuwa ya sa shi cewa, ki shiga cikin gida, za mu yi waya. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.